Murtala Sule Garo zai zama mataimakin gwamnan jihar Kano. Bayan murabus ɗin tsohon mataimakin gwamnan jihar Kano Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, wanda ya kasance ɗan Kwankwasiyya kuma ya ƙi barin jam'iyyarsa ta NNPP. Kafin wannan lokaci dai Murtala Sule Garo ya kasance kwamishinan ƙananan hukumomi na jihar Kano, wanda gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta kai shi ƙara kotuna daban-daban, kana da tuhume kala-kala, wanda ake zarginsa da satar dukiyoyi da kuma kadarorin al'ummar jihar Kano, wanda kuɗaɗen da ake zarginsa da ɗibansu sun kai kimanin naira biliyan 84 da ɗoriya, wanda a halin yanzu shari'u ke gudana a kotuna daban-daban da ke jihar Kano da kuma matakin kotunan tarayyar Najeriya. Wanda ake ayyana alamar tambaya a nan shi ne, shin gwamnatin jihar Kano ta yafe masa ne zarge-zargen da take masa, kuma kuɗin da ya ci ya ci banza, wanda ake yunƙurin naɗa shi a mataimakin gwamnan jihar Kano a wannan lokacin? Shin za a ci gaba da yin shari'a ne bayan ya zama mataimakin gwamnan jihar Kano, wanda a baya an zarge shi ne kasancewarsa yana jam'iyyar adawa, wato jam'iyyar APC, kasancewar gwamnati tana ƙarƙashin ikon jam'iyyar NNPP mai mulki a jihar ta Kano ƙarƙashin tsarin Kwankwasiyya? Wannan duka tambayoyi ne da suke buƙatar amsa daga gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin Injiniya Abba Kabir Yusuf da ke yunƙurin wanke shi, ko kuma za a ci gaba da masa tuhume-tuhume bayan ya zama mataimakin gwamnan jihar Kano, ko kuma za a ajiye shari'un nasa sai bayan ya gama ya sauka. Idan wannan shine zuwanka na farko a wannan tasha, ku danna mana subscribe, kuma na like, sannan ku share wannan bidiyo na sabuwar badakala da Injiniya Abba Kabir Yusuf ke ikirarin cewa gwamnati sa mai tsafta ce, sannan ya ebo ƙazanta zai maka a ƙarƙashinta. Ku kasance da mu, sannan za mu kawo muku ci gaban wani rahoto da zarar al'amarin ya tabbata. Shi dai gwamnan jihar Kano ana sa ran zai miƙa sunan Murtala Sule Garo ne ga Majalisar Dokoki ta jihar Kano ranar Litinin domin su tantance shi, kana su dawo masa da shi domin a rantsar da shi a matsayin mataimakin gwamnan jihar wanda zai maye gurbin Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, wanda ya yi murabus ya kuma koma jam'iyyar ADC ƙarƙashin jagorancin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, kuma tsohon mai gidan shi gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf. Ku kasance da mu.